A labaran namu a yau za ku ji cewa Sufeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya ya ba da umarnin janye jami'an 'yan sanda daga dukkanin sakatariyar ƙananan hukumomi 23 na jihar Rivers. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya yaba wa gwamnan jihar Rivers Fubara kan gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya raba wa sanatoci buhunan taki 1,200 kowannensu. A ɓangaren wasanni kuwa, fitaccen ɗan wasan tsakiyar Sipaniya kuma tsohon tauraron Barcelona Andres Iniesta ya jingine takalminsa daga taka leda. Ga labaran bi da bi. Sufeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya Egbetokun ya ba da umarnin janye 'yan sanda daga dukkanin sakatariyar ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar Rivers. Tun a watan Yunin wannan shekara ne aka jibge jami'an tsaron bayan saɓani da ya faru tsakanin tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da gwamna mai ci Siminalayi Fubara kan batun riƙon ƙwarya. Rundunar 'yan sandan ta ce ta janye jami'an tsaron ne da ta jibge don ƙauracewa shiga dambarwar siyasa ko goyon bayan wani ɓangare. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yaba wa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara kan gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers. Atiku Abubakar, wanda ya yi takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023 ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, ya yaba wa matakin gwamnan Fubara na cire tsoro tare da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin. Atiku ya ce hakan na nuni da haɓakar dimokuraɗiyya da yaƙar salon ubangida da ake so a cusa jihar ta Rivers a ciki. Hukumar Kula da Ɓarkewar Cutuka ta ƙasa NCDC ta ce kimanin mutane 369 sun rasa rayukansu biyo bayan ɓallewar amai da gudawa a jihohi 36 a Najeriya. A cewar NCDC, cutar amai da gudawa ta fi illa wa 'yan shekara 5 zuwa 14, inda ta yi kira da a ɗauki matakan gaggawa da suka haɗa da rigakafi, ciki har da tsaftar muhalli da kuma ruwan sha. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba wa kowane sanata buhun taki 1,200. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa Obafemi Bamidele ne ya bayyana hakan, inda ya ce Tinubun ya ba da kowane memban Majalisar Dattawa buhun taki 1,200, inda takwarorinsu kuwa na Majalisar Wakilai kowannensu ya samu buhu 600 a wani matakin inganta noma don yaƙi da yunwa. Bamidele ya bayyana hakan ne a Ado Ekiti yayin ƙaddamar da rabon taki ga manoma 5,000. A ɓangaren wasanni kuwa, fitaccen ɗan wasan tsakiyar Sipaniya Andres Iniesta, wadda tsohon tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, ya jingine takalminsa daga taka leda. Iniesta, wanda ke zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan tsakiyar da duniyar ƙwallon ƙafa take da su, ya ajiye buga ƙwallon ƙafan ne bayan shafe shekara da shekaru yana haskawa a nahiyar Turai. Iniesta, yayin da yake taka leda, ya lashe kofuna da suka haɗa da kofin duniya guda ɗaya, Euro biyu, Champions League huɗu, La Liga tara, Club World Cup uku, Super Cup uku, Copa del Rey shida da sauransu.
Dani Carvajal zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya wato Real Madrid har zuwa ƙarshen watan Yunin shekarar 2026. In ba a manta ba dai, Carvajal ya je Real Madrid ne a shekarar 2002 yana da ɗan shekara 10 da haihuwa, wanda ya fara wasa daga matasa 'yan ƙasa da shekara 12 har zuwa matakin Castilla a shekarar 2010. Tun daga kakar 2013 ya fara bugawa babbar Real Madrid ta maula, wanda yanzu yake kaka ta 12 a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Carvajal ya lashe kofi guda 26 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasa 427, mai Champions League shida, Club World Cup guda biyar da UEFA Super Cup biyar da La Liga huɗu da Copa del Rey biyu da Spanish Super Cup guda huɗu. Dan wasan yana daga cikin biyar da suka lashe Champions League shida shida a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a tarihi. Wasan ƙarshe da Real Madrid ta doke Borussia Dortmund ta lashe Champions League na 15 jimilla a Wembley ranar 1 ga watan Yuni ne. Carvajal ne fitaccen ɗan wasan a wannan karawar. Baya ga haka, Carvajal zakakuri ne a tawagar Spaniya wanda ya buga mata wasanni har guda 50. Sashen Hausa na TCR, Sabiu Abdullahi.